Littafin al-Imam Tirmidhi, hadisi na 3563, hadisin Sayyidina Ali, anna mukataban ja'ahu, wani bawa ya zo ya same shi, ya ce masa: "Ni fa an rubuta ni a dukiyar da zan kawo, idan na kawo wannan dukiya zan samu yanci." Shi ake cewa al-mukatab. To amma inni qad ajastu an kitabati, na kasa biyan wannan kuɗi da aka ɗiba min, bari har in samu yanci. Fa inni, ka taimaka min. Faqala Sayyidina Ali ya ce: "Ala uallimuka kalima lamani hinna Rasulullah? Ba ka so in karantar da kai wasu kalmomi? Waɗannan kalmomi manzon Allah shi ya karantar da ni da kansa. Law kana alayka mislu jabal sirin daida, da a ce bashin da yake kanka ya kai girman dutsen siri, addahu Allahu anka, Allah zai yaye maka shi, Allah zai biya maka." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'ar ita ce ka riƙa cewa: Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Law kana alayka mislu jabal sirin daina, da dai a ce bashin da ake bin ka girmansa ya kai dutsen siru, sunan dutse ne. Ka duba an-nihayatu fil garib al-hadisi wal athar, mujallal na 3, shafi na 66. Wa huwa ismu jabal, akan kira shi jabalu sirin, akan kira shi jabalu surin, ko a yi masadun ɗin kasra ko a yi mata bamma. Sayyidina Ali ya ce annabi ya ce masa, da dai a ce bashin da ake bin ka girmansa ya kai girman dutsen siru, to fa Allah maɗaukaki zai biya maka. Ga addu'an kuma ba ta da yawa: Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Ya Allah, ka isar min da halaliyarka, ka taimaka min halal ta ishe ni, ba sai na kai ga haram ba. Don ba kowa halal ke isansa ba, wani halal bai isansa, bai samun wadata sai ya kai ga haramun. Allah ka saba mu bane. Addu'a ita ce: ya Allah, ka isar min da halal ɗinka, ba sai na kai ga haram ba, wa aghnini bi fadlika, kuma ka wadata ni da falalarka, amman siwaka, har in samu wadatuwa, ba sai na dogara da wani ɗan adam ba, ba sai na da wani wanda ba kai ba. Wannan hadisi yana cikin Sunan Tirmizi, kuma hadisi ne ingantacce. Ka duba Tasihu Du'a, littafin Sheikh Bakar Abu Zaid, shafi na 61.